Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau za mu tattauna ne akan ɗabi'ar mutanenmu da suke da shi na rowa dangane da wato yanka abin yanka na layya. Kaga mutum ya yanka dabbarsa ta layya, ya zauna ya cinye, daga shi sai matarsa sai kuma 'ya'yansa. Wannan gaskiya ba abu ne wanda yake mai kyau ba, duk da cewar da a ce mutum zai yanka dabbarsa ta layya bai ba wa kowa ko tsoka ɗaya ba, ba za a ce layyarsa ba ta yi ba. Layyarsa ta yi, sai dai gaskiya ya yi ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a hadisi sahihi ya yanka raƙumi 100. Kaga dai raƙumi 100 ai ba zai ɗauke shi ya shigar da shi cikin gidansa su cinye da shi da matansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa ba kawai. Ya ba wa mutane, ya ba wa talakawa, ya ba wa mabukata, ya ba wa marasa, ya taimaka musu, ya yalwata musu, ya agaza musu. So ɗabi'ar da mutane suke, musamman mata, a rinka zuwa ana tattare nama ana ɓoyewa. Kaga naman layya ya riɓe, kaga naman layya ya yi hunhuna, kaga naman layya ya lalace, saboda mata sun ɗauka sun ɓoye, ba sa so a bawa makota. Ana ta faɗa da masu gida a lokacin layya. Wata matar abin da ta tsana a duniya, mai gidanta ya ɗauki nama ya ba wa makoci, mai gidanta ya ɗau nama ya ba wa abokanansa. Kuma shari'a cewa ce a raba naman layya kamar haka: a ci a gida, sannan kuma a yi kyauta ga abokanan arziki, sannan kuma a yi sadaka. Kun ga kenan kashi ɗaya ne ma shari'a ta ce mu ɗauka mu ci, amma kashi biyu, ɗaya mu bayar da kyauta. An ce kyauta, abokinka akwai wanda ba zai ci sadaka ba, ya fi ƙarfin ka ba shi sadaka, amma za ka yi masa kyauta. An ce kuma mu yi sadaka ga mabukata. So wajibi ne, yana da kyau al'ummar musulmi mu kula da wannan. Rowa ba ta da kyau. Manzo Allah ce: "Ittaqu shuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum." Ku ji tsoron rowa, saboda rowa ita ce ta halakar da waɗanda suke kafin ku. Ashe kaga rowa ba ɗabi'ar musulmi bane, ashe rowa ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata mu taimaka idan mun yi wannan naman layya. Sannan akwai ɗabi'a da mutanen mu suke da shi, idan an yi sallah babba ana tura yara ana koya musu roƙo da sunan yawon sallah. Sai kaga yaro ya zo ya tsare ka yana cewa ba ni yawon sallah. Roƙo bai da kyau a musulunci. Manzon Allah ya hana mu roƙo. Ku daina barin 'ya'yanku suna yin roƙo. Amma yana da kyau mu kuma mu rinka bawa yara yawon sallah, mu rinka bawa mata yawon sallah, matan abokananmu, matan 'yan uwanmu, matan danginmu, 'yan uwanmu, mu taimaka musu, ɗaliban ilimi a basu dan a faranta musu, saboda lokacin sallah lokaci ne na ziyara, lokaci ne na farantawa juna, lokaci ne na taimakon juna. Kuma wani lokacin yaro sai ya zo, akwai wanda wallahi yaro kunya tashi, yana zuwa malam sai sa hannu kurin ya ɗauko dubu kaza ya riƙe, ce wallahi na ɗauki yawon sallah na, kuma ya zo gidan baban mutum yaron. So ba yanda zai yi, ce dole na haƙura, yaron nan ya mun ƙwace. So kaga bai kamata ku rinka barin 'ya'yanku suna yin roƙo ba. Sannan a ji tsoron Allah, saba wa Ubangiji, fidda tsiraici, bayyana tsiraici. Mata suna bayyana tsiraici a lokacin sallah, maza ana zuwa ana kallon mata. Shari'ar musulunci bata amince muku ba ku rinka zuwa kuna kallon matan mutane da sunan bikin sallah. A daina yawace yawacen da ya saba shari'a, a daina yin abin da za a fusatar da Ubangiji a cikin kwanakin sallah da bikin sallah. Wasu suna zinace zinace, wasu suna shaye shaye, wasu suna kaɗe kaɗe, wanda ya saba wa shari'ar Allah, ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ku al'umma musulmi, ku koyi da manzon Allah a cikin ayyukan ku na layya, ku koyi da manzon Allah a cikin ayyukan ku na karamar sallah da babbar sallah da bukukuwa gaba ɗaya, a yi su a bisa ka'ida na shari'a yadda musulunci ya yadda. Wallahu ta'ala a'lam.